Idan kana yawan aiki da spreadsheet kamar irin su Microsoft Excel ko Google Sheet ko WPS, wannan AI ɗin naka ne, zai iya taimaka maka kai abinka a sauƙaƙe. Yanzu ba ma sai ka koyi Excel sosai ba. Abinda za ka yi kawai, ka je web browser ɗinka, sai ka rubuta app.thebricks.com, zai buɗe maka wannan platform ɗin. Abinda za ka yi, idan kana son ka fara da blank, za ka creating wannan start a blank file ɗin nan. Idan kuma kana da datan da kake son ka aiki akan ta, za ka zo ka ce import data. Za mu click nan, zai ba mu dama mu sa Excel ko nan kuma idan ma hoto ne za ka iya saka. So bara mu saka Excel file. Ga wata sales data nan da zan gwada aiki da ita yanzu, tana da sheets guda uku a ciki, wanda akwai sales da kuma customers da kuma items. Za mu gani gashi nan yana loading. Ga abubuwa nan da yawa nan da yake min suggestion wanda zan iya yi, wanda zan iya wani gyara ko wani abu, amma bara na sa na prompt din. Abu na farko da nake son yi shine, zamu gani ba mu da total price a nan wajen, bara mu sa total. Kawai abin da zamu ce, zamu ce add a total column, ƙara mana column wanda zai rubanya mana unit purchase ɗinmu da kuma wannan. Bara mu tura prompt ɗin nan mu gani za ta gani. Gashi na zamu gani ta saka mana total ɗinmu a jiki, amma mun duba price ɗinmu zamu gani kamar a dala yake ko nan kuma a naira yake. To bara mu gaya mata gaba ɗaya prices ɗinmu a naira suke. Za mu ce all prices are in naira. Bara mu tura wannan prompt mu gani me zai faru. Gashi nan yanzu zamu gani komai ta gyara mana shi, ya koma naira. Ban ce accept shi. Muka nan wajen ma za mu gani akwai suggested prompts, wato abubuwa da ake gani kamar za ka iya amfani da su a cikin wannan. Ga suggested prompts nan kala-kala. Za a ce mu formatting unit price, ga kuma abubuwa nan da yawa dai da za mu iya yi. Sannan kuma za mu iya haɗa dashboard ma da datan gaba ɗaya. Misali, za mu iya ce akwai create dashboard. Gashi nan ba ta mana generating dashboard, za ta yi mana analysis, ta gaya mana ɗan abubuwan da ta ɗan samu a ciki. Ga dashboard ɗinmu nan, saura kaɗan ya ƙarasa, ya ma ƙarasa. Wannan za mu iya zaɓar theme, amma theme ɗin nan kaɗai za su ba mu damar amfani da shi saboda ba mu da subscription. Sai mu ce continue. Za mu cire wannan, za mu ga dashboard ɗin namu. A farko ya ba mu overview, ya ba mu insights, abubuwan da ya ɗan gaggano a cikin data ɗin nan, kamar ɗan analysis kenan. Ɗan ya ga mana total revenue, customers ɗinmu guda 30, da kuma units, abubuwa guda nawa aka siyar, sannan kuma ga sales value. Wannan fa ba abin da kawai prompt kawai dannawa ne na ce kawai mun creating dashboard, shine ta wannan tab. Gaskiya data analyst ɗin da bai san wannan ba, ina ga yana ruwa ko. So gashi nan ya mana creating wani dan pie chart a nan wajen, ga key insight nan kuma depending on wannan, ga bar chart nan nake ga wannan bar chart ne ko, okay, time series ne, line chart ne. Ga sales ɗinmu nan, mun ga lokacin da sales ya spiking, kuma gashi nan anan ya faɗi menene ya faru. Muka yi scrolling ƙasa, gashi nan top 10 customers by revenue. Nan kuma ga key insight ɗin mu akan wannan shi kuma chart ɗin. Ga sanan dai abin da yawa. Wannan kawai data na bayar kawai ne clicking create dashboard shine na samu wannan abu. Gashi nan details ne da yawa wanda zai taimaka maka sosai idan kai data analyst ne ko data scientist ne kai, ko kuma kana amfani da spreadsheet. Kar ka bari baka amfani da The Bricks AI. Na gode. Idan kuna son irin videos ɗin nan na AI kala-kala a cikin abubuwa daban-daban, ku like page ɗin nan, sannan kuma ku ajiye min comment, ku following ɗina. Sai mu haɗu.